Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu. Yau ma muna tafe da sabon labarinmu mai suna Haske Biyu, wanda marubuciya Mira ta rubuta tare da ni Binti Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Haske Biyu, kashi na ɗaya. Wata mota ce fara ƙal ta karyo wata kwana. Glass ɗinta duka baƙaƙe ne, ba ka iya ganin wanda ke ciki. Tana tafiya a hankali kamar wanda ke tuƙin yana cikin magagen barci. Sai da ta ɗauki wajen kyakkyawan mintuna 5 tana tafiya a haka, kafin ta iso bakin ƙofar wani katafaren gida na ji da gani. Horn aka danna, gateman ɗin ya buɗe. Dan da ganin wannan gidan da wuya a ce babu mai gadi. A hankali aka fara wangale ƙofar gidan. Tun kafin a buɗe ƙofar gidan, wannan motar ta yi cikin gidan da gudu kamar ba ita ce yanzu ke tafiyan nan a hankali ba. Yana ganin motar ta shiga, mai gadi ɗin ya saki ɗan ƙaramin murmushi, sannan ya maida ƙofar ya rufe. Ya zauna saman wata kujera da ke bakin ƙofar gidan. Parking space wannan motar ta nufa, inda ta yi fakin gefen wata mota irin tata sak, ita wannan motar baƙa ce. A hankali aka buɗe ƙofar direba, sannan aka kashe motar. Slowly aka ziro ƙafa ɗaya waje. Ƙafar na sanye cikin wasu takalmi pink colour masu bala'in kyau. Sai da aka ɗauki wajen 5 minutes kafin aka ziro da ƙafar ɗaya, sannan wata kyakkyawar matashiya ta fito daga cikin motar. Sam bata da jiki, amma tana da shape kamar na Coca-Cola. Gaba da baya duk a ciki suke. Tana sanye da wando palazzo baƙi da wata T-shirt mai dogayen hannu pink colour. Tana sanye da wani ɗan ƙaramin hijab fari. Hannunta ɗauke da school bag, ta sunkuyar da kai ƙasa. A hankali ta sa hannu ta zame hijab ɗinta, nan take duk jelar gashinta ta bazo mata, ta rufe mata fuska, ta baya kuma ta zubo mata har saman kafaɗunta, har zuwa bayanta. Gashin nan nata mai bala'in taushi, so smooth, gashin ba baƙi ba ne, kalar ruwan zinariya ne. A hankali ta ɗaga ƙafa ta fara takawa, kai a sunkuye kamar an yi mata dole. Takawa ta ci gaba da yi har ta shiga cikin wani katafaren falo mai bala'in kyau. Komai na cikin shi kalar zinari ne, banda fentin bango da ya kasance fari ƙal. A hankali ta ci gaba da takowa ta nufi wani matattakala wadda aka yi wa kariya da glass. Har ta ɗaga ƙafa za ta haura kan matattakalar ta jiyo muryar mace tana faɗin, "Safa, ba za ki yi sallama ba?" Wata mata ce zaune saman royal sofa three star. Macen tana da jini a jika, don ƙila ba za ta wuce shekaru 40 ba. Skin ɗinta chocolate ne, don ba za ka ce mata baƙa ba, ba kuma za ka ce mata fara ba. Yanayin jikinta ya nuna tana shan hutu, kuma tana kashe wa fatar ta kuɗi. Kamar irin waɗannan hamshaƙan hajiyoyi, tana sanye cikin wata gown ta lace pink colour mai ratsin baƙi, ta yi ɗaurin ɗan kwalinta gwanin burgewa. A hankali matashiyar da aka kira da Safa ta juyo ba tare da ta ɗago ba. Ta fara takawa ta dawo cikin falo ɗin ta zauna gefen matar nan. Murmushi matar ta yi kafin ta kai hannu ta janye mata jelar gashinta, ta maida ta baya. Ta ɗaura sauran, ta sa hannu ta ɗago haɓarta. Gaskiya matashiyar nan kyakkyawa ce, fara ƙal da ita kamar ka taɓa jini ya fito, amma sam bata yi kama da Bahaushiya ba. Jininta ya fi kama da 'yan China. Tana da sleeping ears 'yan ƙanana irin na 'yan China, farare ƙal kamar madara, ƙwayar cikinsu kuma baƙi ƙirin da ita. Tana da dogon hanci mai kyau da ɗan ƙaramin baki. Leɓe ɗinta pink colour ne masu bala'in laushi. Tana da dogayen eyelashes baƙaƙe ƙirin kamar ta saka mascara. Fuskar ta a ɗan cike take, hakan ya ƙara ƙawata fuskar tata. A shekaru za ta kai 18 ko 19. Ɗan lumshe idanunta ta yi kafin ta janye kanta, ta buɗe idanunta slowly, cikin wata zazzaƙar murya mai cike da nutsuwa ta ce, "Mommy, me yasa kika tsayar da ni?" Murmushi matar da aka kira da Mommy ta yi kafin ta ce, "Safa, wai me yake damun ki ne?" Miƙewa tsaye Safa ta yi, ta fara takawa za ta bar wajen ta ce, "Nothing, Mommy." Ta kai ƙarshen tana hayewa sama. Da kallo Mommy ta bi ta har sai da ta ga ta haye sama ɗin, sannan ta miƙe ta nufi dining room da ke fuskantar sofar da ta tashi. Ɓangaren Safa kuma, bayan ta haye sama ɗin, nan ma wani falo ɗin ne har da TV plasma maƙale a bango. Ci gaba da tafiya ta har sai da ta wuce ƙofa biyu ta nufi ta ukun wadda ita ce ƙarshe. A hankali ta kai hannu ta riƙo handle ɗin ƙofar ta murɗa ta shiga. Wow! Wata bedroom ce mai bala'in kyau. Komai na cikinta light pink ne har zuwa bedsheet ɗin saman katafaren bed ɗin ɗakin. Tana shigowa ta cilla school bag ɗinta saman wata sofa da ke gefen ƙofar shigowa. Bata rufe ƙofar ɗakin ba ta shiga cire kayan jikinta ɗaya bayan ɗaya tana cillawa gefen school bag ɗinta, sai da ta rage daga ita sai pant da briefs. Sannan ta nufi ƙofar toilet da ke fuskantar katafaren gadonta.
Ta ɗauki tsawon mintuna 40 kafin ta fito daga cikin toilet sanye da rigar wanka. Bata tsaya cikin ɗakin ba, ta nufi wata ƙofa ɗan nesa kaɗan da toilet. Tsakiyarsu kuma wata closet ce wadda aka ɗaura TV plasma da sauran abubuwa kamar su littattafanta na karatu. Dressing room ta shiga, sai da ta ɗauki wajen minti 20 kafin ta fito sanye da ƙananan kaya, wando jeans iya cinya, pink colour da t-shirt fara mai dogon hannu. Ta yi rolling veil ɗinta a fuska, shi ma fari, ta yi simple make-up, sai tashin ƙamshi take. Wajen sofar da ta ajiye school bag ɗinta ta nufa. Ta ɗauki bag ɗinta ta buɗe, ta ciro wayar ta ƙira iPhone 14 Pro Max pink colour mai bala'in kyau. Tana ɗaukar wayar ta maida handbag ɗin ta ajiye, sannan ta nufi bedside drawer ta buɗe, ta ɗauki wata face mask baƙa ta saka. A hankali ta juyo kai a sunkuye tana latsa wayarta. Ta nufi TV plasma ta ajiye wayar ta bakin TV ɗin. Ta ɗan ja baya kaɗan ta tsaya, ashe kyamara ɗin wayar ta kunna, TikTok live ne take shirin yi. Tana tsayawa a wajen live ɗin ya fara yi, sannan ta fara magana kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Kuna tare da abokiyar hirarku. Kamar dai kullum, yau Friday za mu tattauna akan matsalolin da suka shafi society ɗinmu, musamman abin da ya shafi fannin lafiya. Kafin na zan fara ansa muku tambayoyinku kamar kullum. Tana gama faɗar haka ta ƙaraso gaban wayar ta ɗan sunkuya tana karanto saƙon comments. A hankali ta ce, "Okay, ga wani nan yana cewa, gaskiya muna jin daɗin shirin, but me ya saka ba ki son nuna jama'a fuskar ki, kullum sanye kike da face mask?" Ɗan murmushi ta yi mai sauti kafin ta ce, "Kawai dai na saba da saka face mask ɗin ne idan zan yi bidiyo na, amma insha Allah wata rana zan cire shi." Bata gama rufe bakinta ba wani comment ya shigo, shi ma a fili ta fara karanto shi kamar haka: "Please, ko za mu iya sanin sunanki? Na duba duk channel ɗinki, abokiyar hirar ku ne a sama." Girgiza kai ta yi kafin ta ce, "I'm sorry, gaskiya ba zan iya faɗa ba." Tambaya daga bakin bebin babanta, ta ce, "Shin ke cikakkiyar Bahaushiya ce? Na ji Hausar take kamar ta wanda ke koyo." Murmushi mai ɗan sauti ta kafin ta ce, "No, ni ba cikakkiyar Bahaushiya ba ce, ruwa biyu ce ni. Mahaifina ne Bahaushe." Tana gama faɗar haka, sabon comment ya shigo. "Gaskiya shirinki yana da daɗi, amma zan so in san aikin jarida kike yi ko? Shi ya saka baki son ki gwada mana fuskar ki don kar mu gane ki a bakin aikin ki ko?" Ta karanto a fili. ‘Yar ƙaramar dariya ta yi kafin ta ce, "No, gaskiya ni ba ‘yar jarida ba ce, amma karatu nake yi. Hasali ma ina cikin shekara ta ƙarshe." Shikenan, tambayoyi sun isa haka. Yau za mu yi magana ne akan ciwon da ya shafi ƙwaƙwalwa. Yau kuma ina tare da Dr. Sadiq. Ta kai ƙarshe tana ɗaura hannunta saman wayarta, ta yi ɗan danne-danne, sai ga kira ya shigo. Ɗaukar kiran ta yi tana yin sallama, a ɗaya ɓangaren ma an sa mata sallamar aka yi, duk da tana cikin live ɗin. Dr. Sadiq, barkanka da zuwa filin abokiyar hirarku. Na gode sosai da ka karɓi gayyatata. A ɗaya ɓangaren kuma Dr. Sadiq ya ce, "Ni ne da godiya, ina yi wa masu kallon mu barka da warhaka." Yana gama faɗar haka comments kala-kala suka fara shigowa. Bata bi ta kan comments ɗin ba ta ce, "Muna godiya Doctor, kamar dai kullum mintuna ɗaya gare mu. Tambaya ta ta yau, zan so kai wa masu kallon mu bayani akan abin da ya shafi ciwon ƙwaƙwalwa. Ok, da farko dai sunana Dr. Sadiq, likitan ƙwaƙwalwa a babban hospital na birnin Kaduna. Shi ciwon ƙwaƙwalwa na da maƙasudi daban-daban. Zan so na ƙara jan hankalinku akan ciwon taɓin ƙwaƙwalwa, mafi yawancin abubuwan da yake haddasa shi, ciki har da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi masu ƙarfi. Zan so na muku ƙarin bayani a kai amma lokaci ba zai isa ba, sai mun haɗu a next week." Yana gama faɗar haka ya kashe kiran. Yana kashe kiran Safa ta ce, "Mun gode sosai doctor." To ‘yan uwa, kun dai ji abin da doctor ya faɗa. Mu daina amfani da miyagun ƙwayoyi, ba su da kyau kuma illa ne a rayuwarmu. Sai mun haɗe sati mai zuwa inda za mu yi magana akan ciwon da ya shafi mata. Abokiyar hirarku ce ke ce muku sai mun haɗu a sati na gaba. Tana gama faɗar haka ta sa hannu ta kashe live ɗin, sannan ta ɗauki wayarta ta cire face mask ɗin ajiye gefen TV, sannan ta fara warware veil ɗinta ta cilla saman sofa, sannan ta fara taka ta bar ɗakin. Falon ƙasa ta sauka tana tafe tana latsa wayarta har sai da ta ƙaraso wajen doguwar sofa, sannan ta haye ta kwanta. Tana kwanta wata ‘yan mata ta fito daga cikin dining room riƙe da tire ɗauke da fruit da glass sai kwalin lemu. Saman tebul ɗin ke falon ta ajiye tire ɗin, sannan ta ce, "Sannu da fitowa, Hajiya ta ce na faɗa miki ta fita, in an jima za ta dawo." Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Shikenan," ta faɗa a taƙaice. "Ko zan kawo miki lunch ɗinki ne?"
Yarinyar ta faɗa tana kallon face ɗinta. A hankali Safa ta juyo ta kalli yarinyar, ta saki ɗan ƙaramin murmushi ta ce, "Kar ki damu Balki, idan na buƙata zan ce ki kawo min." Jinjina mata kai Balki ta yi tana ɗan murmushi, ta juya za ta koma kicin. Har ta yi ɗan nisa ta jiyo muryar Safa na kiranta. Ba musu ta dawo ta tsaya gabanta tana faɗin, "Gani madam." Miƙewa zaune Safa ta yi ta ajiye wayar ta gefe tana kallon Balki ta ce, "In tambaye ki wani abu?" "Eh madam, ina jinki," ta faɗa cikin girmamawa. "Na san daga ƙauye momi ta kawo ki. Lokacin da kike can, wane ciwo kika fi yawan ganin mata suna yi?" "Gaskiya madam, ban sani ba, saboda bana yawan zuwa likita. Wata rana mun taɓa yin wani zama akan cutar yoyon fitsari." Jinjina kanta Safa ta yi kafin ta ce, "Menene yayan fitsari kuma?" Ta tambaya cikin gurɓatacciyar Hausarta. ‘Yar dariya Balki ta kafin ta ce, "Madam, ba yayan fitsari yake ba, yoyon fitsari. Wani ciwo ne da mata ke kamuwa da shi lokacin haihuwa haka. Sai ta dinga yin fitsari ba tare da ta sani ba." Murmushi Safa ta yi kafin ta ce, "Ok Balki, na gode sosai, za ki iya tafiyanki." Da to Balki ta amsa mata, sannan ta juya ta koma dining room ta shiga kicin. Tana shiga Safa ta fara jiyo kukan wani kare. Ɗan ƙaramin murmushi ta saki kafin ta jiyo da kanta ta kalli ƙofar shigowa falon. Daidai lokacin da wani ƙaton kare ya shigo falon da ɗan gudu. Karen fari ne yana ɗan da ɗigon brown kaɗan, yana da gashi sosai. Da gudu karen ya nufe ta ya faɗa jikinta yana haushi ƙwarai. Rungume karen nan ta yi tana faɗin, "Sofi, ina ka je ne haka? Tun ɗazu na dawo amma ban gan ka ba." Ta kai ƙarshe tana sakinsa. Kamar ko ya san abin da ta faɗa, sai ya sauka daga jikinta ya koma ƙasan kafet. Yana mai mararece fuskarsa kamar mutum. Da sauri ta ce, "A'a Sofi, me kuma ya faru, ko dai baka ci abincinka ba?" Haushi yayi mai ɗan ƙarfi yana fidda harshe waje. "To menene? A ko dai wani ya taɓa min kai?" Ta tambaye shi tana kai hannunta ta fara shafa kanshi. Yanzu ma haushi yayi mata mai ɗan sauti. Tana shirin magana ta jiyo muryar Momi tana sallama. Kallon ƙofar shigowa ta tana murmushi ta amsa sallamarta. Murmushi ita ma Momi ta yi. Ta ci gaba takowa ta ƙaraso cikin falo ɗin. Ta zauna gefen Safa. Kallon Sofi ta yi kafin ta ce, "Sofi, tashi ka je wajen Bello maza." Ɗan ƙaramin ƙunƙuni ya yi shi wai babu inda zai je. Ganin haka ya sa Momi matsa fuska ta ce, "Wallahi in baka tashi ba." Bata ƙarasa maganar ba ya tashi ya waje da gudu dan ya san halin Momi. Yanzun nan za ta bashi kashi in ya ƙi fita. Yana fita Safa ta kalli Momi ta ce, "Haba Momi, me kuma ya miki?" Duke fuska Momi ta yi cikin tsare gida ta ce, "Ba na son shirme, kin ji ko?" Shigo fuska Safa ta yi ta ce, "Shikenan, na ji Momi, amma fa gobe weekend kar ki manta ko?" Kallonta da kyau Momi ta yi tana shirin magana wayar Safa ta fara ringing. Hannu Safa ta kai ta ɗauki wayar tana kallon sikirin ɗin. Nan ta ga baƙuwar namba ce ke kiranta. A hankali ta ɗago kanta ta kalli Momi kamar ita ce ta kira ta, sannan ta dawo da kallonta kan wayar kafin ta ɗaga kiran ta kai wayar a kunnenta tana sallama. A ɗaya ɓangaren kuma sai da aka ansa mata sallamar sannan aka ɗaura da cewa, "Ina magana ne da abokiyar hira?" Kallon Momi ta yi tana zara ido tana tambayar kanta ya aka yi ya samu namba ɗinta. Can kuma sai ta buɗe baki a hankali kamar ba ta son magana ta ce mishi, "Eh, ni ce." "Yawwa, barkanki da wannan lokaci. Kina magana ne da shugaban gidan tashar Tauraruwa da ke nan Abuja. Na kira ne saboda ina yawan kallon shirinki akan ƙofofin sada zumunta. Zan so na baki damar ki yi aiki a tare da mu. Zan turo miki duk ƙarin bayani da kike buƙata a text da kuma address ɗinmu. Idan kin amince sai ki same ni gobe a ofis ɗina da misalin ƙarfe 10 na safe. Na gode." Yana gama faɗar haka ya katse kiran ba tare da ya jira ansar ta ba. Baki sake ta sake kallon Momi tana zara idanu ta rasa magana. "Lafiya, wane ne ya kira ki?" Momi ta tambaya tana tsare ta da idanu. Wata ‘yar siririyar ƙara ta saki tana faɗawa jikin Momi ta rungume ta tana faɗin, "Momi, shugaban gidan tashar Tauraruwa ne ya kira ni. Ya ce in na shirya yin aiki tare da su." Cike da murna Momi ta rungume ta tana jirowa Allah godiya dan ta san shi ne babban burin yarinyarta. Suka ida rungume-rungume sannan suka raba jiki cike da zumuɗi mama ta ce, "Yanzu yaushe za ki je? A ina gidan tashar yake?" "Gobe Momi ya ce zai turo min adres ɗinsu. Sai na same shi babban ofishinsu wajen ƙarfe 10 na safe. Ya min sauran bayani." "Alhamdulillah, abu ya yi kyau gaskiya. Amma fa ni ban san a wane jiha babban ofishinsu yake ba." Tana shirin miƙewa ta ce, "Abuja yake Momi." Cak ta tsaya sakamakon riƙo hannunta da Momi ta yi. Da sauri ta juyo tana faɗin, "Menene Momi?" Miƙewa tsaye Momi ta yi, duk yanayin fuskar ta ya sauya kamar wadda aka tura saƙon mutuwa. "Safa, Abuja fa kika ce?" "Eh Momi, Abuja," ta faɗa cikin ko in kula. Sakin hannunta Momi ta yi kafin ta ce, "Safa, kin shirya komawa Abuja bayan duk abin da ya faru?" Da sauri Safa ta katse da ta da cewa, "Don Allah Momi, kar ki ce a'a. Ai ba wajen ba zan sauka ba, so kar ki damu."
Na san dalilin da kike jin tsoro, amma wannan abun ya riga da ya wuce. Su je su suka sani. Wallahi har ga Allah ni ba riƙe wannan abun a rai ba. Please Mommy, don't stop me. Kin fi kowa sani shine babban burina a rayuwa. Kar ki hana min shi. Ta kai ƙarshe tana maraice fuska. Komawa saman sofa Momi ta yi ta zauna, ta ɗan sunkuyar da kai kafin ta ce, "Ni da kaina ba zan so na hana ki ba, my jewel. In suka ɗauke ki aikin shi kenan kin koma Abuja da zama. Ni babban abin da ke damuna, in kin jiya ina za ki sauka, ko cikin gidanmu na can ke kaɗai za ki zauna? Ina tsoron wani abu ya zo ya cutar da ke. Gashi ba zan iya barin aiki na na bi ki ba." Ta kai ƙarshen maganar ta kamar ta yi kuka. Da sauri Safa ta tsugunna gabanta, ta riƙo hannuwan Momi ta ce, "My mommy, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai same ni. Ni fa ba yarinya ba ce, kuma na san shirin da zan haska sau ɗaya ne a sati za a yi shi. So kin ga ranar ne kawai zan tafi Abuja. Sauran ranakun ina nan tare da ke, kuma ga Bilki nan, ga Sofi, duk tare za mu tafi a ranar. Kar ki damu don Allah, ba abin da zai same ni, Momi, da yardar Allah." Ɗago kai Momi ta yi, ta kalli Safa tana sakin murmushi ta ce, "Ke duk yadda zaki ki samu abin da kike so kin sani." Ta kai ƙarshen tana ɗan bugunta a kumatu. ‘Yar ƙaramar dariya Safa ta yi tana ɗaga ma Momi gira. Da sauri ta miƙe ta nufi sama tana faɗin, "Momi na, na tafi in shirya kayana, na san yau da wuya in yi bacci." Ta kai ƙarshe tana hayewa sama. Da kallon Momi ta bi ta tana murmushi har sai da ta haye sama ɗin sannan ta ce, "Ki dai a hankali. Ya Allah, na roƙe ka ka kare ta da sharrin wannan mutum. Ya Allah, kar ka sa ta tafi gidan nan." Ta faɗa cikin raunin murya kafin ta miƙe ta nufi sama ita ma. Washe gari, misalin ƙarfe 6 na safe, tsaye suke cikin falo ɗinsu, Momi na rungume da Safa kamar wadda za ta yi tafiya ta har abada. Sanye take cikin wando palazzo navy color da t-shirt fara daidai cibiya, ta ɗaura wata jacket navy color ita ma. Ta yi rolling ɗin belt ɗinta white color a kai, tana rataye da wata 'yar ƙaramar jaka white color. Ta yi kyau over, duk da bata yi wani ado ba. Leɓe ɗinta kawai ta shafa gloss. Sai da ta gaji sannan Safa ta yi ƙoƙarin raba jikinsu tana faɗin, "Momi, ya isa haka, kar na je na yi late na dawo fa." Murmushi Momi ta yi kafin ta kai hannayenta duka biyu ta talafo fuska ɗin Safa ta kai bakinta ta manna mata kiss saman goshinta. Murmushi mai ɗan sauti Safa ta yi kafin ta ce, "Shikenan Momi, zan iya tafiya yanzu?" Jinjina mata kai Momi ta yi kafin ta ce, "Eh, za ki iya tafiya. Ki kula min da kanki kin ji? Allah ya kiyaye hanya, sai kin dawo." Da amin ta amsa mata kafin ta juya ta fara takawa. Za ta bar falon tana faɗi, "Sai na dawo Momi." Da kallon Momi ta raka ta tana murmushi har sai da ta ga ta fita falo ɗin sannan ta juya ta haye sama. Safa kuma tana fitowa ta nufi parking space, har za ta shiga motar ta jiyo kukan Sofi. Wani kwal murmushi ta saki kafin ta juyo ta kalle ta ce, "Kana zuwa mu tafi?" Gyaɗa mata kai yayi yana haushi. Sauri ta ce mishi, "Shh, kar Momi ta ji." Ta kai ƙarshen tana nufar gefen mai zaman banza ta buɗe mishi ƙofar. Da gudu ya nufe ta ya shiga motar yana haushi. Yana shiga ta rufe ƙofar ta zagaya gefen direba ta shiga ta tada motar suka bar parking space. A hankali ta nufi babban gate. Tana isa ta danna horn, da gudu mai gadi ya fito daga ɗakin shi ya buɗe mata babbar gate. Babu ko sallama ta danna hancin motar ta saman titi, da uban gudu ta bar gidan. A haka suka kama hanyar Abuja, ita da Sofi suna tafe suna hira. Duk duniya ba wanda Sofi ke yarda da shi kamar Safa. Sai Momi shi ma dan yana jin tsoronta. Sofi shine babban abokin Safa tun tana da shekara 4 Momi ta sayo mata shi lokacin yana ɗan jinjirin shi dan ya dinga ɗebe mata kewa. A tare suka taso kamar abokai, duk abin da ta faɗa mishi yana ji, ita ma kuma tana gane abin da yake faɗa. Don wani lokacin har zaune take yi ta saka shi a gaba su yi ta hira kamar da mutum take magana. Bayan wasu awanni, misalin ƙarfe 10 daidai Safa ta shigo garin Abuja, bata tsaya ko ina ba sai babban ofishin tashar Tauraruwa. Don tun lokacin da suka ida magana da shugaban ya turo mata adres ɗin. Ga dukkan alamu ta san garin Abuja don bata tsaya tambayar kowa hanya ba. Misalin ƙarfe 10:30 na safe ta shigo cikin babban ofishinsu, kai tsaye parking space ta nufa ta yi parking, sannan ta kashe mota. Ta buɗe bag ɗinta ta fiddo face mask baƙi ta saka sannan ta fito. Ta zagaye ta buɗe Sofi ƙofa ya duro ƙasa. Sannan ta rufe ƙofar ta nufi hall ɗin shiga ofis ɗin. Sofi na biye da ita baya kamar bodyguard. Duk inda ta wuce sai an bi ta da kallo ita da Sofi. Tafiyar su gwanin burgewa, wani har wayar shi ya ciro ya musu peace. Safa kuma bata tsaya ko ina ba sai reception. Tana zuwa ta sanar da manaja cewa tana da meeting da shugabansu. Ƙare mata kallo da kyau matar ta yi daga ƙasa har sama kafin ta ce, "Kamar na taɓa ganin ki." Da sauri Safa ta girgiza mata kai ta ce, "No, wannan shine karo na na farko da shigowa Abuja.
Please, ko zan iya tafiya? Ƙarfe 10 muka yi da shi. Eh, ya sanar da ni, za ki iya tafiya. Ofis ɗin shi ne mai door ta glass daga ƙarshe. Mu je na raka ki. Na gode, amma yi zamanki. Safa ta faɗa a taƙaice kafin ta kalli Sofi ta ce, "Sofi, mu tafi." Tana gama faɗar haka ta yi gaba ta bar wajen. Sofi na biye da ita baya. Matar ta sha ruwan mamaki ganin ta tare da kare. Ita ta ɗauka da yaro ne take tafe. Safa kuma tafiyar ta take yi kamar bata san da mutane a wajen ba. Sai kai kawo suke yi, kowa sai binta yake da kallo, ita ko a jikinta. Sai da ta yi ‘yar tafiya kafin ta ƙaraso ofis ɗin shugabansu. Kamar dama jiranta yake, tana yin knocking na farko ya bata izinin shigowa. A hankali ta tura ƙofar ta shiga tana yi mishi sallama. Sofi na biye da ita. Yana ganin ta ya saki wani murmushi.